أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام سواء للسائلين. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا.
ذلك تقدير العزيز العليم. To kafin fassara waɗannan ayoyi da izinin Allah, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake raya mu kuma ya sake ba mu lafiya, inda gashi bana yau ne ranar farko ta gudanar da tafsirin Alkur'ani kamar yadda aka saba a kowace shekara, kuma wannan masallaci Masajidul Fatahi Tudun Maliki kusa da gidan zuwa a nan jihar Kano. Don fara ne a yau 29 ga watan Sha'aban na shekara ta 1439, wanda ya daidai da 15 ga watan 5 na shekara ta 2018. Kamar yadda aka saba, bayan gode wa Allah subhanahu wata'ala bisa wannan ni'ima, bayan gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan wata, watan rahama, watan gafara, watan karɓar addu'o'i, watan da ya kasance in ba marar rabo ba babu yadda za a yi ya zo ya wuce bai samu dukkan muradansa da ake nema a wajen Allah subhanahu wata'ala ba, wanda suka shafi duniya ko lahira ko kuma duka gaba ɗaya. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya nufa mu shiga cikin wannan wata da kafar dama, kuma dukkan irin abubuwan da muke nema Allah subhanahu wata'ala ya mana, ya kasance ya mana cikin kwanciyar hankali ba a cikin wahala ba. Innahu ala kulli shay'in qadir. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahalan wa anta taj'alul hazana idza shi'ta sahala. Allahumma yassir lana umurana ma'a rahati liqulubina wa abdanina was salamati wal afiyati fi dinina wa dunyana, wa kun lana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina, wa damis ala wujuhi a'da'ina wamsakahum ala makanatihim thalath المضي والمجاء إلينا يا أرحم الراحمين. Kamar yadda a kodayaushe mukan faɗi yadda tsarin karatun yakan tafi shine, da farko dai kamar yadda aka ji an ja wato baki wanda an tashi a daidai rabi na izifin Wa ya qaumi maliya qul a innakum. Saboda haka bayan ja sai fassara. Fassarar mu takan kasance ko da Alƙur'ani shi kansa ya zama tafsirul Qur'ani bil Qur'an. In mun samu wata aya wacce ya kasance ta fassara ayar da aka ja, sai mu fassara da ita. Idan kuma ba a samu ba, sai mu koma ga hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallama. In ba mu samu a nan saboda takaitawar wato bincikenmu, sai kuma koma ga irin abubuwan da malamai masana na wannan fanni, wato tafsirin Alkur'ani, suka faɗa a game da wannan aya. Kamar yadda aka ji, akan ja ne jumla jumla. Mukan ja ayoyi da farko waɗanda suke da dangantaka da juna, taruwarsu ita ce take ba da saƙon da Allah subhanahu wata'ala yake so ya sanar da mu. To mukan ja su ne gaba ɗaya don in an zo fassara ba za a yayyaga su ba. Sannan kuma idan akwai wata sura ko wata aya ko wata jumla ko wani suna daga cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala, kai ko wani harafi wanda malamai suka faɗi wata fa'ida da yake da ita da za ta amfane mu a duniya ko lahira, to shi ma wannan mukan tsaya mu sanar. Idan kuma ya kasance an samu wata aya wacce take wani bayani wanda yana da yawa kuma zai amfani jama'a, shi ma mukan tsaya mu yi ta'aliki a kai. Amma galibi mukan bashi sai bayan ƙarshen tafsiri, kamar yadda ake ji a kafofin yaɗa labarai. Kuma insha Allah wannan karatu kamar yadda ake jinsa a gidan rediyon Kano ƙarfe 8 zuwa 9 na kowace safiya, ba kamar kafin azumi da bayan azumi ba da ake ji ranar Lahadi da daddare ƙarfe 11 zuwa 12 ba. To saboda haka kuma akwai, kuma in mun ce rediyon Kano muna nufin duka da AM da FM. Idan FM ne gata, idan kuma rediyo ne wanda yake tafiya nesa, gashi rediyon jihar Kano bai tsaya a jihar Kano ba, kai bai tsaya ma a Najeriya ba, har ƙasashen waje ana ji. Kuma karatun namu ba wai mukan nufi wata jama'a mu'ayyana ko wani mutum mu'ayyani, kama ce ko za a yi masa martani ko wani abu. Kamar dai irin yadda duka masu rubuce-rubuce ne na abin da ya shafi wasan kwaikwayo ko waɗansu fina-finai, kafin a fara nunawa dole sai sun rubuta cewa duk wani hali da za a ga wani mutum yana yi, ya ce sunansa wani, to karfa a ɗauka akan cewa mai irin wannan halin a wani guri ko a wani gari ko a wata ƙasa ko a wani gida ko a wata unguwa ko a wani ƙauye da shi muke. Duk wanda ya to ba da shi ake ba, kawai dai kwaikwayo ake. Abin da yasa nake faɗar wannan, waɗansu sai su ganin cewa idan muna faɗar waɗansu bayanai sai ya ɗauka ko da waɗansu muke ko wani martani muke mayarwa. Ni ba na sauraron ma karatun mutane, ballantana na san me suke faɗa. Amma idan ya kasance aka ci karo wata ran na ji ko wani ce an ce kaza, daga kuma waɗanda suke sauraron mu ba su ji abin da muka ce, to sai ɗauka abin da wancan ɗin ya faɗa shi ne gaskiya. Shi ne mukan ɗan yi wani nuni ba tare da kama suna ko kuma a'a mu ce wannan ai raddi muke yi ba, akan irin yadda lamarin mu suka yadda, kar wani kuma ya ja hankalinsu su shiga cikin shakku. Mu abin da muke yi kowa dai ya san ni, kamar yadda nake faɗa cewa wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Wai da ake cewa wai malaman Tijjaniya ne suka karanta ni a ina, tun ba ɗaran ba kawai duk wanda ya gani da karatu na ya gani, sawa'un karatun nan na Muhammadiyya ne ko na boko ne. Karatun boko ma turanci ni ba wanda ya koya mu. Saboda haka nakan ce malamai na ne kawai formalists kawai. Saboda haka nake nuna mutane cewa waɗanda suke tare da mu cewa mun san abin da muke yi, wanda muke mu'amala da shi muna mu'amala da shi ne gwargwadon irin yadda tarbiyyar mu ta musulunci da tarbiyyar mu ta sufanci ta nuna mana. Sufanci ya hana muna na zato. Haka kawai ko mutum ka gani, ka ɗauko littafin nan na Ibn Hajj, yake ko mutum ka gani a gaban gunki yana tsaye ya duka, kar kai tsammanin cewa wai bauta mar yake, sai kai kyauta da lokaci yanzu haka ƙare mar kallo yake tun daga sama har ƙasa, don ya yi mamaki a ce wai wannan ne za a ce wai a bar Allah a bauta masa. Kuma da za ka ga mutum ya yi saɓo kamar yadda su sufayen suke faɗa, ya zama tsakaninka da shi sariya, wato al'amudi na masallaci ya raba ku, To kar ka yi tsammanin cewa za ka tafi akan wannan zaton da ka gani yana, baka sani ba ko ya roƙi Allah subhanahu ta'ala tuni har ya gafarta masa, kai kuma nan ka je kana ta bulayi. Gaskiya akwai buƙatar a koma malamai na tarbiyya su koma tarbiyyantarwa da 'yan ɗariƙa sufaye, ba riƙe carbi da zikiri, hailala, salatin annabi da kuma istighfari su ne kawai ɗariƙa ba. Kyakkyawar akwai ma'amaloli da aka koyar. Shehu Ahmad Tijjani, a dubi Minatul Murid, akwai adab na suhba, yadda zaka zauna da yan uwanka muridai, yadda zaka zauna da shehinka, yadda zaka zauna da sauran mutane. Babu munana zato a dukkaninsu gabaki ɗaya. Sufi na kirki shine wanda zaka ce da shi ka shiga duniya ka nemo wani abu wanda kake ganin kai kana ganin kafi wannan daraja, ya tafi ya zagaye inda zai iya zagayewa a duniya, ya dawo shi bai iya samowa wanda ya fi ba, sai dai komai ya duba sai ya ga ya fi shi. To wannan ba tsawayewa tawa zami da wannan ba, saboda ana ta zagayawa ana ta irin waɗannan maganganu ne. Saboda duk abubuwan da nake faɗa ban taɓa faɗar wata magana ko wata ma'amala wai daga baya zan zo na yi ladama. Komai nake yi ina yi ne a ina sane, kuma sannan akwai madogarori, ba ma madogara ɗaya ba a addinin musulunci. Manzo sallallahu alaihi wasallama wani ya zo gidansa, aga ya kama shi hannu biyu yana girmama shi, yana karrama shi, komai ya faɗa dandanan annabi yana rawar jiki yi masa, ya aka runguda da ita ya tafi. Sai aka tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, ya rasu wannan fa wane ne fa fitsararren nan, wane ne fa a shararin nan ne fa? Sai ce a ai na yi masa haka ne don saboda in rabu da in sauri ya zama na rabu da shar. Akwai hanyoyi da yawa, ko a Hausawa ma akwai abubuwa da ake faɗa. Saboda haka da kaman biye mar ne muka yi ta faɗa da har yanzu ana nan ana yi, ba a san kuma halin da waɗansu 'yan uwa suke ciki. In an ce akwai ɗaruruwa ko dubunne waɗanda sun rasa rayukansu, ba za a ce a'a ba. To saboda haka abin da duk muke yi kamata ya in kaga mutum yana yin abu ko an ce ya faɗa, sai ka zo sai ka tambaye me dalili. An ba shi kenan ka yaɗa ka gaya wannan, shi ma wancan ya gaya wancan ma ya gaya wancan. Wallazi tawalla kibrahu lahu azabun azim. Wannan irin shine irin hadisul ifki ɗin nan. To saboda haka in banda irin waɗannan abubuwa da idan mun ji kila muke tausayawa su waɗanda suka yarda da al'amarinmu, da ba za mu riƙa cewa komai ba. To yadda za mu riƙa tafiyarwa insha Allahu da tafsiri kenan na bana da kuma yadda muka tafiyar da shi a baya. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya yi mana jagora, ya zama dukkan irin abin da za mu faɗa mu faɗa a cikin dacewa. Wanda kuma ya kasance ba mu dace ba, dama wanda daga gare mu ne, daga zuciyarmu, daga shedan ne, muna fata Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana, kuma Allah subhanahu wata'ala ya shigar da mu ladan gabaki ɗaya. Duk irin abubuwan da mutane suke ji daga gare mu na fa'idoji, musamman waɗanda muke tare da su a nan, duk gaba ɗaya an yi izini, babu wani ƙaidi. Abubuwa ne ƙila wanda ƙila sai da aka yi musu wani aiki daban, ko aka zo aka rubuta su, ko aka zo aka buga su, to wannan su kuma irin ƙa'idojin su kuma daban yake. To mun ji an ja qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmin wa taj'aluna lahu andada. A innakum, yanzu a ce wato Allah subhanahu wataala yana musu, yana ganin kamar abun ba zai yiwu, yana jinjina al'amarin, yace anya yanzu za ku kafircewa, ku kafirai, anya zai yi ɗinku har ku kafircewa wanda ya halicci ƙasa a kwana biyu, wa taj'alun lahu andada, kuma ku sanya kini abokan shirka tare da shi, ku bauta masa tare da su. Yanzu haka za ta yi. Wanda fa za ku haɗa ɗin nan ku bauta wa Allah tare da shi, yana daga cikin waɗanda Allah ɗin ya halitta. Ku da za ku ce su za ku girmama, za ku yi shirka ku bauta musu, su ma ɗin fa Allah ɗin ne ya halicce su. To wannan mai hankali ta ya zai wannan? Wanda ya san ya kamata ta ya zai yi? Ai ko baka iya kyauta ba, ka yi ga wanda yake yi maka, wanda ya ba da kyautar kanka gaba ɗaya, ya halicce ka gaba ɗaya tun babu kai, walam taku shay'a, tun babu kai, ya baka rai, ya baka lafiya, ya baka iskar shaƙa, ya baka abincin da zaka ci, ya hore maka duk wani abu na jin daɗi da farin ciki da kwanciyar hankali. Ka kuma ce ba za ka yi mashi kuma ɗan wani abu da ya sa ka ba wanda bai fi ƙarfinka ba. Ba ma haka ba, Sai ka ɗauko wani kaman kai daga cikin waɗanda ya halitta ka ce sun fi shi. Wanda fa ya halicci saman nan a kwana biyu fa, zalika rabbul alami, shine fa ubangijin talika, ubangijin kowa, kowa bawansa ne, kowa halittarsa ne, kuma kowanne a ƙarƙashin ikonsa yake. To ita ƙasa ɗin nan an ce Allah ta'ala ya halicci ƙasa a kwana biyu, Lahadi da kuma Litinin. Waje alafi ha rawasiya min fawqiha, da ya halicci ƙasa ɗin kuma sai ya kawo rawasiya masu riƙewa, wato su ne duwatsu. Ga nan bajaji a cikin Alkur'ani, wa alqa fiha rawasiya wa basta fiha min kulli dabba wa alqa fiha rawasiya. Da Allah ta'ala ya sanya rawasiya, wato duwatsu, ya kakkafe ƙasa. Inda ba don haka ba sai ta riƙa tangal-tangal. Yanzu nan inda ba don duwatsu ba, to da duk gaba ɗaya gine-ginen nan da biyu duk sai su riƙa tangal-tangal, inda kawai ba fa abin da ya riƙe ƙasar fa. Ba a sa wata igiya an ɗauro ta daga can, an ɗaure ta, an ɗaure ta wai don kada ta a'a, sama ba komai, ƙasa ba komai, dama ba komai, hagun ba komai, sai ƙasar kawai. Shi sa ake da kurratul arab, wato bal ce, kamar yadda ka san bal a dunkule, kuma tana juyawa, ba ma gani, gidajen ba sa rushewa, in ta yi haka ruwan kogunan ba sa zubewa. Da za ka yi nan, ka yi ta tafiya, ka yi ta tafiya, in dai ba mutuwa kai ko kuma ka gaji ba, za ka ga kuma ka bullo nan. In kai ta yin nan, kai ta yin arewa, kai ta yin arewa, sai ga kuma ka bullo ta nan, sai kai kuma mu hango ka ta nan ka taho. In kana so za ka tafi Amurka daga nan, sai ka yamma. Amma wajejen kamar su China ne, in za su je Amurka su sai su gabar, ya fi kusa. Mu kuma muka yi nan ya fi kusa. Haka fa take duniyar, haka ƙasar take. Kuma duk a kwana biyu Allah ta'ala yi wannan dunkulan tukun. Sai kuma kariken ciki ɗin mun fara jin duwatsu an sassaka su. Waje ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ili. Sai kuma ya halicci bayan waɗannan duwatsu, wa baraka fiha, kuma sai ya albarka a cikinta. Inda ba don ƙasa tana da albarka babu yadda za a ce ka ɗauko gero ƙwaya ɗaya ko maiwa ƙwaya ɗaya ka saka a ƙasa ta tsiro, kuma sannan ta zo ta yi ‘ya'ya a lalace, kamar yadda Allah ya bada misali a ce guda bakwai. Ɗaya ce fa ƙwaya ɗaya ta zama bakwai. Kuma ba a nan albarkar ta tsaya ba, idan ta tafi ta tafi, in ta fidda kai kowace ƙwaya ɗaya, in ji Allah, sai ka samu kuma ƙwaya 100 a ciki. Ƙwaya 700 fa kenan ba ƙwaya ɗaya. Amma manoma sun san cewa zangarniyar gero guda ɗaya za ka iya samun ƙwaya 1000 ma a wata zangarniyar. Manoma sun san wannan. Haka dawa. Wannan ita ce albarkar. A maimakon in ka shuka ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya ta fito, in ta zare kai te ƙwaya ɗaya. To saboda albarka sai ta zama ƙwaya 700 ko ƙwaya 7,000 in an samu dogayen zangarkun nan. Ina ce ɗan kan rogo za ka samu shi ka ko ka dasa a ƙasa rogo. Amma kuma ka zo kai ta sai ka sha wahala wajen kan ka tono saiwoyin. Na zauna gari irin su Dimis ɗin nan, inda ya kasance saiwa guda ɗaya ta rogo sai dai jaki, amma ba dai mutum saiwa ɗaya ba. Kuma har yanzu suna nan. Na zauna a wannan tsangayar. Gyaɗa ƙwaya ɗaya in ka shuka za ta fito guda ɗaya ce. Amma kuma idan kaka ta yi, in ka ciro ta, in ka farɗo ta, sai kuma a ƙarshen kuma ƴaƴa ne ga sunan da yawa, su ma ɗaruruwa. In kai ka sa ƙwaya ɗaya, sai ga kuma a'a, ita ba ma ɗaya ɗaya ɗin ba, sai ga wani biyu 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 ce, wata ma ga uku ce, wata ga raƙuma ce, wata wani ƙwalli ne, wani jaki ne, duk za a gani a fa ƙwaya ɗaya ɗaya da kasa. Wake ɗaya idan ka saka, don saboda albarkar ƙasa. In ya zo yana yaɗo wani, in kai sa fa sai fa ka ga cikan nan masallaci. Kuma duk 'ya'ya ne fa, ka rora kuma a jibi ma in ka dawo gashi ka sake rora, ka cika buhu. Kwana biyu in ka dawo haka, kuɓewa fa kawai fa ƙwaya ɗaya, ƙwayar kuɓewa in ka sa a ƙasa, in ta fito, in ta yi rassa guda ɗayan nan yau in ka yanka ka je ka yi miya, kwana biyu in ka dawo sai ka kaman baka yanka ba, kwana biyu ka dawo kaman baka, kwana biyu sai dai ka gaji ka bari. To haka duk in ka ɗauka haka komai yake. Kai yanzu kai an haife kai kaɗai, yanzu an ce 'ya'yanka ran nan ana cewa biyar ne ko bakwai ne, wannan Muhammadu Diyana da ba kai kaɗai ba ne. To ai saboda kana kan ƙasa ne mai albarka. To haka wa baraka fiha, yayi albarka a ciki. Abubuwan suna da yawa, kai kan ka san wannan abin da aka ɗauko sai a shekara ana bayani. Wa qaddara fiha aqwata, kuma ya tsara ya auna abincin da ke cikinta, tsarawa iri-iri, kowane ɓangare Na ƙabilun duniya akwai irin abincinsu wanda shi ne kawai irin abincinsu, akwai irin dabbobinsu, akwai irin hatta irin tufofin da suke sawa. Duk Allah ta'ala shi ne ya rarraba wannan, wayannan su zama masu sa kaya iri kaza, wancan su zama masu kaya iri kaza, wancan su zama masu noma iri kaza. Can a riƙa idan ka zo kana binciken tsirrai, kowane tsiro idan ka ɗauko, ko yanzu ma ka gwada a cikin wayarka, za a gaya maka asalinsa na ƙasa kaza ne. Kowane tsiro haka Allah ya tsara ya rarraba. Sai dai kawai kamar yadda akan yi hijira, kai an halicce ka a Najeriya, kila sai kai hijira ka koma ko Nijar ko wata ƙasar. To haka ma akan ɗauko iri ɗin a je a shuka a wani wuri, kamar wato abin nan. To haka in ka ɗauki dabbobi ma, haka in ka ɗauki tsuntsaye ma, wani tsuntsun in ka gan shi baka san shi ba. Me yasa baka? Saboda ba irin na garinku ba ne. Wata ƙwayar in ka gani baka santa ba, saboda ba irin ta garinku ce ba. Amma akwai abubuwa wanda daga baya suka zama gidan kowa da akwai, kamar irin su shinkafan nan. Za ka ji ita ma in ka duba me a ina ne asalin shinkafa, to za a gaya maka. Daga nan ne kuma kaɗan kaɗan ta zo ta watsu a duniya. In ka ɗauko ayaba, duk inda ka je yanzu a duniya za ka gani, amma akwai asalin da a ina take, daga ina ta faro. To haka Allah ta'ala ya rarraba. Kuma har yanzu wayannan abubuwa da ya raba ba su taɓa ƙarewa ba, kuma ba su taɓa yawa ba. Haka Allah ya tsaro su gwargwadon yawan mutanen. Ya san mutanen da zai halitta, ya san irin dabbobin da zai halitta. Kowane dabba ya halitta mata irin abincinta, kowane tsuntsu ya halitta mata irin abincinsa. Wani ciyawa yake ci, wani ƙasa yake ci, wani ɗan uwansa yake ci kamar kifi, wani nama yake ci, wani kuma ya ci hatsi. To haka Allah ta'ala duk ya tsatsara wa'annan. Shine wa qaddara fiya aqawata fi arba'ati ayyam, a kwana 4 kenan idan an hada da binca. Shi ma a kwana 2 aka yi wannan, bayan kayayyakin abinci da sauran bishiyoyi da sauran tsirrai da ruwa wanda yake a ƙasa da dukkan wani abu wanda ke albarkatun ƙasa wanda kake gani a fili da wanda sai an yi haƙa za ka gan shi. Wani lokacin za ka yi haƙa, ka yi haƙa, ka yi haƙa. Masu haƙan rijiya, masu haƙan rijiyar burtsatse suna ga abubuwan mamaki, sai sun je ƙarshe sai kuma ƙwari a ciki da ransu, kuma su ma Allah ya san da su, yana ba su abinci. Su ma wannan ɗin ya ajiye musu abincinsu, bai manta da su ba. Kamar yadda Bahaushe yake cewa rabon kwaɗo baya hawa sama. Kowa rabansa ba yana nan a inda yake. To haka nan yayi a cikin kwana 2, Talata da Laraba. Wa qaddara fiha aqawata fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'il, a arba'ati ayyamin kwana 4 daidai lisa'il ga masu tambaya. Yahudawa sun zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallama su ne tambaya, muna so ka gaya mana yadda Allah ta'ala ya halicci sammai da ƙasa. To ne ya ɗauko musu wannan tsari, ya yi wannan halittar ƙasa da abubuwan da suke ciki a cikin kwana 2, Lahadi da Litinin, ya halicci sammai da ƙasai, ko kuma ya halicci sama, a'a ba a zo sama ba a shi ko ya sa kayan da suke cikin ƙasa a kwana 2, wato ranar Talata da Laraba. Sannan kuma sun mastawa ila sama'i wa qala laha wal ardina aw an aukaran qalata ataina da'i'in.
Sannan kuma sai ya nufi sama.
Wanda a lokacin tirri ne kawai sama, dukhan, hayaki ce. Sannan sai ya ce da ƙasa da sama, itiya ɗau'an aukar ha, ku yi biyayya ga irin abin da na halicce ku saboda shi, ku ba da shi ɗau'an aukar ha, ko da girma da arziki da limada ko kuma dole. Ƙalata a taina tsa'i'in, sai sammai da ƙasai suka ce a'a, ga mu mun zo mun yi biyayya, tsa'i'ina muna masu biyayya ba wai dole ba. Wa'annan abubuwa da aka saka su a ƙasa ɗinnan kayan amfani, ita ƙasar ita ce za ta yadda ta ba da su na fitowa ifu. Ita sama ita ce za ta ba da abubuwan da suke a sama ɗin. Rana ta fito ba musu, ta faɗi ba musu, ta sake hudowa. Haka wata, haka taurari, da dukkan abin da yake a ƙasa ɗin nan, ita ƙasa ta ba shi haɗin kai. Mu da muke kan ƙasa mu taka ta ba tare da ta yi galangalan ko ta burme ba, mu shuka ta kuma tsiro mana da shuka ɗin. Ruwa ya zo In ya sauka kuma idan muka tona muka bi shi mu same shi, kamar yadda Allah ta'ala ya wa anzalna minas samai ma'an bi qadarin fa asakanna fil ard wa inna ala zahabin bihi laqadirun, kamar yadda zo a suratul mu'minun. Muna saukarwa da ruwa ne gwargwado, inda za mu sake yi ta zuwa to da sai duk duniyar ya zama ta halaka. Sai ga ruwa ba sai a yi a ɗauke, kuma sai wata ran sai a sake, wata ran sai a sake. Amma da za a yi, Allah yana da iko ga ai tai ai tai kawai shi kenan. Ka san kuma idan aka yi tai to ba wanda zai wanzu kenan ko. To Allah ce bi qadarin, kamar yadda ya faɗa a nan a wannan sura, haka nan ya faɗa a suratul Zukhruf bi qadarin. Sai wani fa an sharna bi qadarin fa asakannahu fil ard, kuma sai muka zaunar da shi a cikin ƙasa, don saboda idan aka bukace shi a same shi saboda a yi amfani da shi. Wa inna ala zahabin bihi laqadir, wallahi mu muna da iko ruwan yayi ta tafiya ko kuma ya kafe, a yi ta tono a yi ta tono ba za a same shi. To saboda za mu gane Allah subhanahu wata'ala ya halicci ƙasa da dukkan abin da yake cikinta a kwana 4 ga masu tambaya. Sannan kuma ya gaya musu manzo sallallahu alaihi wasallam kuma Allah ya halicci sama ita ma a kwana 2 kamar yadda za mu gani. Faqadahuna sab'a samawati, kuma sai ita sammai din kuma sai ya tsara ta sai ta zama sab'a samawati. Sammai ne guda 7, ba sama ce guda ɗaya ba. Ya yi wannan ne ranar Alhamis da ranar Juma'a a irin lissafi irin namu a wajen masu irin ranekunmu, a wajen kuma su a'a irin raneku na Allah, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu. To sai Yahudawan suka ce to kuma Asabar, sai annabi sai ya yi musu shiru, ya sake tambaya, suka sake tambaya, sai ya yi musu shiru. Sai suka ce kenan wato hutawa kenan yi. To shine manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ji haushin wannan magana ta su, haushi mai tsananin gaske. Shine sai Allah ta'ala sai ya saukar da wannan aya, wa laqad khalaqana samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama masana min lugub. Hakika mun halicci sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu, wa ma masana min lugub, babu wani abu mai kama da gajiya wanda ya sami ballan da ce har za mu huta. Fasabir alama ya qulun, ya rasulullah kayi haƙuri da abin da suke faɗa. To saboda haka faqa zauna sab'a samawatin, sannan kuma sai ya hukunta ya tsara ita kuma sama ta zama guda 7 ce. Wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, a can summa ila sama'i, yayi daidai da wannan aya din. Kuma wayannan ayoyi tafasili ne, wato kamar yi ne dalla dalla filla filla, kuma a irin ayoyin da Allah ta'ala yake faɗa cewa ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu a kwana 6. To wannan shine detail din, shine tafasili. Ashe yadda aka yi din shine ita ƙasa da abin da ke cikinta a kwana 2, Lahadi da Litinin, abin da ke ciki kuma Talata da Laraba. Ita kuma sama ya halicce ta ne ita ma da abin da ke cikinta a cikin kwana 2, Laraba da Alhamis. Faqadahunna sab'a samawatin fi yawmaini, su ma cikin kwana 2 ya tsara komai da komai wato na sama suka zama sammai 7. Wa auha fi kulli sama'in amraha, ya sanar da kowace sama irin yadda al'amarinta zai kasance, irin abubuwan da ta kunsa, irin dalilan da ya saka aka halicce ta. Saboda haka kowace sama irin halittunta daban suke, irin bukatunsu daban yake, kamanninsu da kuma irin abubuwan da Allah ta'ala yake ɓance su da shi daban yake, bai yi kama da ɗaya saman ba. Abin da yake sama na ta ɗaya, irin mala'ikun da suke ciki da halicce-halicce da suke ci wanda Allah ne kawai ya san su, ba su yi kama da na sama ta biyu ba, na sama ta biyu ba su yi kama da ta uku ba, ta uku ba su yi kama da ta huɗu, haka nan ta huɗu ba ta yi kama da ta biyar ba, ta biyar ba ta kama da ta shida ba, wato kayan da suke cikinta, haka ta shida ba ta kama da ta bakwai ba. Kuma an sani cewar kuma har yanzu ba fanan aka tsaya ba. In an ce sammai bakwai din, ai lokacin Isra'i da Mi'iraji mun ji an wuce wannan gurin tuni. Shi kansa mala'ika Jibrilu daga Sidratul Muntaha bai iya gusawa ba, amma manzon mu sallallahu alaihi wasallama ya wuce, aka yi ta tafiya da shi. Ba wanda ya san iyakacin sama ɗin, kamar yadda ba wanda ya san iyakacin ƙarshe ƙasa, ba wanda ya san iyakacin in kai kudu ko in kai yamma ko in kai gabar ko in kai, ba wanda ya sani sai Allah subhanahu wata'ala, shi kaɗai kawai ya sani. Kuma kafin ya halicci ƙasa, kafin ya halicci samman, kafin ya halicci komai da komai na cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakanin sammai da ƙasai ɗin, to da ya gurin yake. Kaga shi ma wannan ba a gaya maka ba. Kuma Ka ce za ka yi shi kuma Allah ɗin ya yake, abu ne wanda ba shi da iyaka, ba za a iya sani ba, ba zai fahimtu ba. Ka yi ba ka ce rami ba ne, ba wanda ya faɗa. Aka yi ta samun maganganu iri-iri, wayan su ce ma ai akwai bayan wannan duniya akwai duniyoyi da yawan gaske, mutanen ne amma ba san ma ko wani labarin Annabi Adamu ba sani ba, ballantana Hawwa. Duk ana ta faɗar wannan. So saboda haka Allah kawai shine Allah. In ka ce Allah kawai shi ne kawai sai ka shiru, qulillah summa zarhum fi qawlihim yal'abu, sai ne Allah kawai shi ne. Duk wani abu za ka ƙara kuma wani abu ne kuma daban wanda daga baya ya yi shi. Ke la ilaha illa Muhammadur Rasulullah, to ai daga baya ya yi shi ko Muhammadur Rasulullah. Saboda haka akwai ɗan sandan da Allah yake Allah ɗin kawai Allah shi. An ce wannan magana da ake ta yi da ƙasa ɗin, an ce daidai Ka'aba nan ne yake amsawa, kamar irin yadda da Allah ɗin yake ɗin da ya so a san shi sai ya zama haske ne kawai, yana nan a haske, yana nan a haske, yana nan a haske, ba a san ko tun yaushe ba ne. Har sai wani ɓangare daga hasken ya ce alhamdulillah. To daga nan aka fara buɗewa duk wannan ilimin muka, daga nan aka fara samun wani ɓangare daga cikin Allah subhanahu wataala ya ce wani daga haskensa ya ce alhamdulillah. To wa'annan suke cewa shine haƙiƙa ahmadiyya. An ce wannan ɓangaren haske ne na manzo sallallahu alaihi a jikin wannan hasken. Dan dukkan wani abu da ka sani gabaki ɗayansu daga Allah ne yake subhanahu wata'ala, kamar irin yadda ya zo a cikin sotil jasiyati, wasa karal kuma fi sama wa ma fil ardi jami'an min in fi zalika la'ayatun liqaumin yatafakkaru. Ya hore maka, ya hore muku dukkan abin da yake sammai da ƙasai, kuma jami'an dukkaninsu minhu, daga gare shi ne. Wannan min din tabaidiyya ce, wannan min din bayaniya ce, wannan min din wace ce? Oho, shi dai ya ce minhu, wa ma kana rabbuka nasiya, bai kuma manta ba. Wa zayyana sama'a dunya bi masabiha, bayan an halicci sama sai kuma Allah ta ce wa zayyana, sai muka ƙawata sama'a duniya, saman duniya, bi masabiha, da fitulu, wato su ne taurari, su ne kuma wata, bi masabiya wa hifza, da kuma kariya, wato kariya daga shaidanu. Tun daga sanda Allah ta'ala ya halicci sammai da ƙasai, ko ya halicci sama, ya sa mata kuma kariya, saboda daga can ne ake shirya duk irin abubuwan da za su faru a duniya da lahira. Allah ta'ala ya ajiye sama ta zama nan ne mahalli wanda yake maɗaukaki, a inda ake zartarwa da abubuwa na hukunce-hukunce na Allah, wanda in ban da shi ba wanda yake ba wanda ya sani. To shaidanu suna iya zuwa su sato. Kar a manta Iblis har yanzu fa da shi ake, ba wai shaidan, ba wai mala'ika ba ne kawai kwaman, har ma limami ne na mala'iku. To da aka kore shi kuma, to duk ya san wannan sirrace-sirrace. To don kar aka samun leakage, an yi irin taro ɗin nan da ake yi da ga 'yan jarida amma a rufe ɗaki. An ce kullum sai ka ji hukumomi suna yin taro amma kuma behind doors haka, wato a bayan ƙofofi, wato ba a cikin ba a inda za a gansu ba. Sai an gama ne a naɗa wani ya zo yi magana da 'yan jarida, ya faɗi abin da aka ce i faɗa banda na ɓoya. To haka Allah subhanahu wataala yakan yi, amma mai yawa a samu wani ya zo ya makale, ko wani ya zo ya saka wani abu wanda ana yin maganar amma kuma akwai wani abu da yake ɗauka. Masu dai karance-karancen Nobel da duk sun san wannan, a yi bangin ɗin wannan gurin, ana ce an yi bangin, ko kuma ya kasance abin da ake kira da Larabci tanassut, at-tanassut da Larabci kenan. Wannan kalma ce ta zamani. Idan mutane suna yin abu a zo a sata ba su sani ba. Zalika taqdirul azizil alim, wannan ita ce gwargwadawa, tsare-tsare da hikimomi da gwaninta ta al-azizil alim, ta mabuwayi shine Allah subhanahu wata'ala, kuma al-alim masani duk abubuwan da dai lalle in banda mabuwayi, in banda mai iko akan komai, ba mai iya yin wannan. To abun mamakin a ce kun wai za a bauta wani ba su waɗanda ya halitta, ina ce wai za a cikin su waɗansu su bauta waɗansu ba shi. Yasa Allah subhanahu wataala yake mamaki, a innakum la takfuruna, yanzu lalle wallahi sai kun kafirce ga wanda diye wannan. Kun wannan tsari kamar zai nuna maka sai da aka fara halittar ƙasa sannan aka halicci sama, kamar yadda aka sani ko da yake dai Allah ne, to amma a ko da shi daman sai an fara yin harsashi. Idan ana so za a yi gini sai an fara harsashi, an fara gyara ƙasa, sannan kuma a ɗora sama. To amma muna da aya a cikin wannan zi'ati tana cewa Antumu ashaddu khalqan amis sama banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aka dasha laila wa aka duhaha wal arda ba'da zalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mursaha ko wa mar'aha mata allakum wali an'ami. Cewa ku ne kuka fi ƙarfi a halittar Allah ko sama? Wanda zai ce zai yi taurin kai ga Allah subhanahu wa ta'ala, to ka gwada kanka da sama, da kai da sama waye fi wani ƙarfi, waye fi wani isa? Amma sama lokacin da aka halicce ta da duk abin da ke cikinta, Allah ta ce ko ki zo ki yi biyayya salin alin ko kuma dole. Amma ta ga Allah ya fi ta ba za ta iya ba, suka ce ƙalata a taina ɗa'i. To ku kafirai da kuke ƙin bautawa Allah, ku kuka fi sama ko ita ta fi ku? Babu shakka sama ta fi su. Allah ya ce banaha, Allah ne to ya halicci sama, rafa'a samka fasawaha, i ɗaga ta, i daidaita ta, fasawahu na sab'a samawatin kaman kan da ya faɗa. Wa aka ɗasha lailaha wa aka duhaha, ya rufe, ya zama ya kawo dare, ya kawo hasken rana. To muhalli shanihi ne wal arda ba'da zalika da haha, daga baya kuma sai Allah ya zo ya shimfiɗa ƙasa. Kaga wannan aya sai tuna maka sai da Allah ya fara halittar sama sannan ya zo ya halicci ƙasa. Su ne malamai na tafsiri wanda akan gaba akwai Hibrul Umma ko Habrul Umma, wato Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, yake ce yadda abin yake, babu shakka Allah subhanahu wataala sai da ya halicci ƙasa sannan ya halicci sama. Da haha da yake ba yana nufin wai kuma yanzu ya zo ya shimfiɗa ƙasar ba ne, a'a, ya zuba kuma kayan amfanin ta ɗin nan da ya faɗa wa baraka fiya wa qaddara fiya aka fi arba'ati awayin da sauransu. Abin da ya shafi su ruwa ne su menene, kamar yadda idan za ka yi gini sai ka fara ginin gabaki ɗaya, an gama komai, an yi fanti, bayan falasta an daɓe, an sa tayil, sannan kuma a zo a shimfiɗe, a kawo kuma kayan duk ƙawatawa, a kawo kafiyar, a kawo fitilu, a kawo wane ne. To wannan shine da haha ɗin, amma ba ana nufin shimfiɗa ta aka yi da can sama ce kawai babu ƙasa sai daga baya aka zo aka yi ƙasa ba. Wannan shine dalilin da ya saka waɗansu ba su fahimta ba, suke ganin cewar sai da aka fara yin sama aka zo aka yi ƙasa. To waɗanda ne su ne ayoyin da aka ja. Ita wannan aya wa hifza zalika taqdirul aziz alim, ita nake neman cewa ita ce ake cewa ayatul hifzi, kamar yadda sahibul hidaya ko tilmiz sahibul hidaya ana yaƙi aka zo ana ta saransa ta ko'ina da makamai iri-iri, amma babu abin da ya same ko sofa ne. Sai da yaƙi ya lafa ake masa tambaya, meye muka gani a tare da kai haka, yaya aka yi duk irin makaman nan, duk ruwan kibau ɗin nan da aka yi ta yi, amma kai ba ɗaya ɗaya da ya same ko da ƙwarzani? Yace wa ai a lokacin ina karanta ayatul hifz ne. To wannan ɗaya ce daga cikinsu. Akwai wala ya'uduhu hifzuhuma huwa al-aliyyul azim. Ana farawa da inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, wato duk dai wata kalma wacce akwai hafiz ko hifz a ciki. Insha Allah wanda in akwai wani a nan, wala ya'udu hifzuhuma huwa al-aliyyul azim wa huwa al-qahir fawqa ibadi wa yursilu alaykum hafaza. Sai irin wannan wa hifza zalika taqdirul azizul alim wa hafiznaha min kulli shaytanir rajim, irin su har zuwa kullu nafsin lama alayha hafiz, da kuma inna baɗasha rabbika la shadid innahu huwa yubdi wa yu'id wa huwa al-ghafurur wadud dhul arshil majid fal amilun lima yurid hal ataka hadithul junud fir'auna wa samud bal ladina kafaru fi takdhib wala min wara'ihim bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Haka ake jero su tun daga inda na ɗauko ɗin nan, kuma wannan ta zama ta ƙarshe. Alhalin kuma in kullu nafsin lama alaiha hafiz ita ce daga bayan wannan. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin, duka sunan irin su ne ayatul hifzi na cikin Alkur'ani, wanda ya kasance wani malami yana tafiya sai ga kura da akuya suna kiwo guri ɗaya, ya tsaya yana mamaki, kura akuya, wannan abu da akwai mamaki. Sai ya matsa a hankali, da kurar ta ga mutum kawai sai ta gudu, sai ya cap kawai sai ya kama akuyar, yana dubawa sai ya ga laya a wuyan akuyar, da ya buɗa sai ya ga waɗannan ayoyin ne. Saboda ka tsari ne na abubuwa iri-iri, musamman a ce irin shaidanu, duk waɗansu hanyoyi da za ka bi ko ka daina munanan mafarkai, ko su daina razana ka, ko kuma su daina cutar da kai, a biya gagara. To ni za ka riƙa karantawa safe da yamma, ba za su iya da kai ba insha Allah. Kanan tsari na kowane irin abinki na abokan gaba, kamar in yadda muka ga sahibul hidaya babban malami ne a duniya, an san shi.
Ya kasance ya shiga cikin wannan tsari wanda hatta makamai ba sa iya taɓa shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi a'in wa allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasit bi jahi sayyidil wujud Muhammadin sayyidil ghaibi wa shuhud wa ala alihi wa sahbihi al-mufina bil uhud wa sallim tasliman kathira. Bayan haka, wannan shine farkon ta'aliki ko bayani da nakan yi a ƙarshen kowane zama da aka yi na tafsiri. To a wannan shekara ta 1439, wacce ta daidai da 2018, shine na farko cikin watan Ramadana na wannan shekara. Insha Allah, kamar yadda aka saba, za mu ci gaba da kawowa abubuwa waɗanda su kasance na mishkiloli na mutane da kuma kawowa hanyoyin warware su. A dunkule, abubuwa guda huɗu su ne mishkiloli. A duk inda ya kasance babu su, to akwai zaman lafiya da kwanciyar hankali da jin daɗi da kuma kyautata zaton samun kyakkyawar rayuwa har yanzu a lahira. Mishkilolin waɗanda akwai, waɗannan mishkiloli su ne mishkiloli na zamantakewa, alhala al'ijtima'iyya ko social life, da kuma abin da ya shafi hanyar neman abinci, alhala al'iktisadiyya ko financial, wasiha, da abin da ya shafi lafiya, health, da kuma abin da ya shafi addini, religion. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne rayuwa ga baki ɗaya, ba rayuwar lahira kawai ba ko duniya kawai ba, har ma rayuwar lahira. Idan ya kasance waɗannan abubuwa suka inganta, to babu shakka duniya da lahira su ma sun yi kyau kenan. Wayannan abubuwa guda huɗu da na faɗa, ni dai a iya sani na kuma dangane da irin masadir ko references da suke tare da ni, ban samu wani malami a duniya wanda ya kawo su kuma ya kawo irin mushkilun da suke tare da su da kuma hanyar warware su ba. Saboda haka muke gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muke cewa zalika fadlullahi yutihi man yasha. Insha Allah za mu riƙa ɗaukar ɗaiɗai muna yin bayani a kai. Mun ce mukan samo sanadi da dalilin yin irin waɗannan bayanai ne ko dai daga wata aya ko waɗansu ayoyi waɗanda suka yi irin wannan magana. Mu kuma mukan kawo irin wannan ne ba don saboda komai ba, saboda amana ta ilimi. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi gargaɗi ƙwarai da gaske wajen waɗanda Allah ta'ala ya sanar da su wani abu amma kuma suka ɓoye suka ƙi bayyana wa mutane. Allah ya ce duk wanda ya kasance ya bashi wani ilimi amma ya ɓoye bai bayyana wa mutane ba, zai riƙa tsinewa wannan mutum, kuma duk halittun duniya za su ci gaba da tsine masa har sai idan ya tuba ya dawo ya bayyana, kamar yadda ya zo a cikin surar Baƙara. Wata ayar ma ta gaba tana cewa wanda Allah ta'ala ya baiwa abu amma ya ɓoye bai bayyana ba, shi kuma wannan Allah ta'ala azaba zai masa, har yana mamakin fama asabarhum ala nar, mamakin wato haƙurinsu daɗewarsu a cikin wuta. Ya bewa ahal kitab littafi, ya sanar da su ilimin muka, ya ɗauki alkawari a wajensu lallai latubayyinunnahu linnas, sai kun bayyana wa mutane shi, amma ina fa nabazuhu wara'a zuhurihim, sai suka ƙi bayyana suka ɓoye. Fa bi'sa ma yashtarun. Su ma Allah ta'ala yayi waje, yayi Allah wade da suka zaɓi ƙin bayyana abin da ya sanar da su, suka zaɓi ɓoyewa. Wannan ce ta saka annabin musallahu alaihi wasallama yana cewa wanda duk Allah ta'ala ya sanar da shi abu ya ɓoye bai bayyana wa mutane ba, ya san zai amfane su, Allah subhanahu wa ta'ala zai masa linzami da wuta. Wannan shine dalilin da muke yin irin waɗannan bayanai. Idan muka ɗauki waɗannan abubuwa guda huɗu, na farko mun ce shine hanya ta mu'amala da jama'a da kuma hanya ta neman abinci da abin da ya shafi lafiya da kuma addini. Idan muka ɗauki na farko, wato hali na hulɗa da jama'a, wato shine ya kasance a samu mummunar mu'amala, mutum ya zama cewa ba shi da kyakkyawar mu'amala tare da mutanen gida. Da yau akwai wasu shugabanni a gida, Da ya kamata ya riƙa karrama su, yana girmama su, yana kuma kyautata musu kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi, kamar yadda yake a al'adance ma. Amma ya kasance ya kasa yin wannan. Idan iyaye ne mahaifa, ya kasa kyautata musu, gaishe su ma wato ya kasance baya gaishe su irin yadda shi yake so, ko kuma da can kullum sai ya gaishe su, duk inda ya je ya fita sai ya je ya gaishe su, amma yanzu ya kasa, ƙila sai a yi kwana 3, ƙila sai a yi sati ma ba su gan shi ba. Ya kasance tare kuma da abokan zama na gida, 'yan uwa da sauran waɗanda Allah ta'ala ya haɗa shi zama da su, ya zama babu jituwa, ya zama akwai rashin amincewa, ya zama cewa kaman ana zaune da shi ne kawai dole. Idan kuma bai yi aure ba, auren iƙiwa ga da ga, ko dai ba wacce ta taɓa cewa tana son sa, ko shi bai taɓa yi wa wata magana ba, ko bai taɓa jin yana son auren ba, ko kuma duk lokacin da ya yi wa wata magana ba za ta saurare shi ba, ko kuma duk lokacin da ya kasance ya zo yana neman aure ɗin, ƙila idan ya zance da yarinya sau ɗaya ba zai ƙara ba, ko kuma sai magana ta yi ƙarfi shi kenan ya ji baya so. Ya kasance dai a samu wani abu dai wanda za mu zo mu bayani irin su waɗanda su za su hana shi yin aure ɗin, ga nan abokansa, ga nan sa'anninsa, ƙila a cikin gida, ƙila ma akwai ƙannansa, ƙila mata waɗanda suke ƙannansa an yi auren su sun hayayyafa, ƙila akwai waɗanda suke ƙannansa ne amma shi yana nan, waɗansu ma ƙila sun fara ɗaukar jika. Wannan a gida kenan. In kuma a wajen ne, shi ma nan a inda duk ya samu kansa ba zai riƙa kyakkyawar mu'amala da mutanen ba, kamar ya ga mutanen ma ƙila ko dai yana gudun su ne ko suna gudunsa. Idan a gurin aiki ne, idan a makaranta ne tsakaninsa da ɗalibai da malamai, idan ya kasance a gurin ko da zaman hira ne haka, ko a kasuwa ne, ko abokan business, abokan mu'amala, sai ya zama cewa ba sa jituwa, ko shi yana gudun su ko su suna gudun su. In abokan ciniki waɗanda ake ƙulla abubuwa ne da su, sai ya kasance mu'amala tsakanin su ba ta da kyau. Me yawa da ba haka ba, me yawa kuma a yanzu ne wannan shine farko. Ya zama duk wani abu da za a shirya sai a ga cewa ba a samun daidaituwa. To wannan sai mutum ya zama abin da waɗansu malamai suke kira sihir a kumul. Su sukan ɗauki abu guda ɗaya su ce za su yi maganinsa. Kama a ce jiki ne gaba ɗaya ke yin ciwo, to a ce kawai ɗan yatsa kawai za a yi wannan maganin, to ina sauran jiki? To mu duk irin abin da ya kasance yake a dunƙule, to haka a dunƙulen za a samu hanyoyin warware shi. Alkumul shine ya zama cewa baya son zama da kowa, baya so ya zauna da mutane, ya riƙa jin hayaniya ta mutane ta dame shi. In an sa fara hayaniya ya tashi ya bar gurin, ko idan yana zaune shi kaɗai da wani ya zo, na biyu ya zo sai ya tashi, ko kuma idan suna yin magana ba zai sa musu baki ba idan ba zai iya tashin ba. Ya ji abin da ya fi so a duniyan nan ya samu wani guri ya kulle ya zauna ba kowa. Wannan shine mushkila da ake samu ta ijtima'iyya social, mutum ya zama a wannan irin hali. Idan kuma an ce abin da ya shafi addini ne, wani duk yakan haɗa masa guda huɗun nan shi shi kaɗai, ya kasance ba shi da nishaɗi da karsashi wajen yin ibada, ko duk lokacin da yake so ya yi wani abu, wannan abin na kirki ne, na yabo ne, ko na taro ne na addini, ko wani abu ne na sada zumunci, ya riƙa jin wato nauyi da rashin nishaɗi, ko kuma ya ƙi zuwa sansam, ko kuma ya riƙa yin wani tunani wanda zai kasance na dole, baya son irin yin wannan tunanin, wanda shine a dunƙule nake kiransu da as-sududu an zikirillah, wanda Alƙur'ani ya ce shaiɗan ne yake saka shi. Wato mutum ya zama cewa baya nishaɗi wajen duk abin da ya shafi bautar Allah ne ko abin da ya shafi karatu ne. Kamar a ce bari dai ya ce bari dai ya yi karatun Ƙur'ani, bari dai ya yi alwala, sai ya yi alwalar ya zo zai ɗau Ƙur'anin, kuma ko dai bacci ya zo ko kasala ta zo, ko kuma sai dai ya tsinci kansa yana yin bacci, ko bari ne wa'yansu na filfil, ko bari ne wani roƙon Allah wanda ya kasance idan na yi na roƙi Allah subhanahu wata'ala ya raba ni da wannan abin da yake damuna. To fa sai ya yi niyyar hakan, sannan kuma bacci zai zo, sannan kasala za ta zo, sannan kuma shiriri ta bari, amma ba dai na dakata ko ba dai na bari sai na yi kaza, sai na zo na yi. Kuma idan ya bari ɗin bai yin ba kuma shi kenan ba zai yi. Wannan shine ake kira as-sududu an zikrillah. Shine na biyu kenan. Na kuma uku shine abin da ya shafi hanyar neman abinci.
Ikitisadiya, financial, ya zama cewa kowanne irin abu ya tasar ma nema sai wahala, wato ba zai samu ba. Mutuƙar dai wannan abin a ƙarshen ƙarshe farin ciki zai zama, ko wani ci gaba zai zama, ko ƙila ɗaukaka darajar mutum za a yi a wajen aiki, ko wata dukiya zai samu, ko a ƙarshe za a ƙulla wata babbar kwangila ko wani business wanda yana ganin daga wannan ya fita daga dukkan wani ƙangi, daga dukkan wata wahala, daga dukkan kowane talauci. Amma sai abin ya tafi kaman zai yiwu, sai ya zo ya lalace. In ya sake ɗauko wani ma kaman zai yiwu ya lalace. In alkawari aka yi ba za a cika mar ba. To wannan kaɗan kenan daga cikin irin wannan alamu na hali na neman abinci ko tattalin arziki ko abin da ya shafi hanyar neman. Na biyu yakan zama ko kuma sai kuma abin da ya shafi lafiya. Shi kuma abin da ya shafi lafiya ya zama cewa ba wai mutum wai yana kwance ana zuwa ana dubo shi asibiti shine marar lafiya ba. Kawai faɗuwar gaba ma mutum ya zama kullum cikin fishi ko kuma cikin fishin da babu gaira babu dalili, ko kansa yana ciwo, ko mararsa tana ciwo, ko bayansa yana ciwo, ko ya fi yawan mantuwa. Abubuwa dai irin waɗannan wanda kuma ba za su ji magani ba, a yi magani ɗin ya ƙi warkewa, ko kuma in ya warke ya dawo a sake, ya warke ya dawo a sake. Su ma irin su suna da yawan gaske, wanda waɗannan su ne abubuwa guda huɗu waɗanda su ne rayuwa ga baki ɗaya. Kowanne irin abu da yake faruwa na ƙi a ƙarƙashin waɗannan yake. Kowanne irin abu da yake faruwa na so a ƙarƙashin su yake. To su waɗannan miskiloli kamar irin yadda muka gwada misali da namiji, haka nan ba su bar kowa ba, sun shafi mata. Mazan nan samari ne ba su taɓa aure ba ko masu aure, haka nan matan, 'yan mata da zaurawa da marasa aure. Kuma abin ba ya tsaya kawai sai a lokacin neman aure matsalar take faruwa ba, bayan an yi auren ma zai kasance zaman ya gagara. Duk waɗansu hanyoyi da za a bi don zaman wato ya yi daɗi ya ƙi yin daɗi. Lokacin da ta shiga cikin gida ya kasance ba za ta iya zama ba. A duk sanda ya kasance suna tare ba za ta ji daɗi ba, ba za ta samu kwanciyar hankali ba. Shi ma idan yana da irin wannan larurar shi ma haka zai riƙa ji. In har sun samu kwanciyar hankali sai in sun zama daban-daban, ko in ba ta nan, ko in shi baya nan, ko ta shiga cikin gida ko wani maƙwabta, to sannan ne. To kenan ashe ita ma budurwa aurenta zai wahala idan ta kamu da irin waɗannan larurori, a inda zai kasance samarin ko dai sam sam ba wanda ya taɓa zuwa, ba wanda ya taɓa yi mata magana ko a gida ko a waje, ba wanda ya kama ƙafa da wani nata wanda yake neman ya aure ta, ko duk sanda wanda ya zo ba zai ƙara komowa ba, ko duk wanda ya yi alƙawarin zai zo ba zai zo ba, ko kuma duk sanda wani ya zo har magana ta yi ƙarfi daga nan kuma sai ta lalace, wani ma in ya zo magana ta yi ƙarfi wato ta lalace, wani ma haka, wani ma haka. Wanda abu ne wannan mai tsaho, misali muke kawowa. Ma'ana dai aure ba zai yiwu ba idan kuma an yi auren ba tare da an warware wannan matsala ba, kuma zaman ba zai yi ba. Haka abin yake idan an yi auren ma kamar yadda muka faɗa. To waɗannan abubuwa wato mishkiloli da akan samu a cikin waɗannan abubuwa guda huɗu, me yake kawo su? Abubuwa ne guda huɗu manya-manya su ma, amma suna da rassa, amma guda huɗun su ne kawai za mu bayyana don saboda mu ci gaba da kawowa irin su filla-filla da kuma hanyar warware su. Waɗannan abubuwa guda huɗu, na farko dai shine sihiri na lalata rayuwa. Idan ya kasance aka yi wannan sihiri na lalata rayuwa, to waɗannan abubuwan guda huɗu gabaki ɗaya su ne wato zai kasance ba za su yiwu ba a rayuwar mutum. Abin da ya shafi hanyar neman arzikinsa, abin da ya shafi hulɗa da jama'a, abin da ya shafi addini, abin da ya shafi lafiya. Kuma akwai abin da na kira har yanzu sammun lalata ko hana arziki, wanda shi zai kasance mutum yana yin addinin nasa daidai kuma yana da lafiya, yana da komai, amma kuma arziki ne ba zai yi ba. Hanyoyi na samu duk sai su toshe, duk abin da ya kama in an kai ƙarshe sai ya lalace. Idan alƙawari ne ba za a cika masa ba. Abu ne kowa idan yayi yana samu, amma shi idan yayi ba zai yiwu ba. Ko da a cikin mitin yake wanda za a shirya yadda za a samu wani alhairi a nan gaba, to wannan abun ba zai yi ba. Amma idan babu shi sai abin ya yiwu. To.
Akwai kuma wanda na sa wa suna larurar salihai. Mutum zai kasance na kirki ne, babu wani abu wanda ya gaza a wajen sha'anin addini, a wajen kulawa da zumunci, a wajen kyakkyawar hulɗa da jama'a, a wajen son karatu, a wajen fahimta. Da farko duk mutane suna so su yi hulɗa da shi, daga baya kuma sai duk waɗannan abubuwan su zama sun lalace. Waɗannan abubuwa guda huɗu da muka faɗa kuma sun zo sun dabaibaye shi. In hanyar neman arziki ne ba za ta yi ba, addini ba zai yi cikin kwanciyar hankali ba, zai iya hulɗa da mutane yadda ya kamata ba, kamar irin yadda ba zai samu wata cikakkiyar lafiya ba. Wannan shine kamar na uku, kuma wannan shine a cikinsa ake samun a larurar 'yan mata salihai. Ya kasance yarinya ce da an santa da kirki, an santa da addini, an santa da kunya da ƙawaici, daga baya kuma ta canza ga baki ɗaya a lokaci ɗaya, ta zama fitsararriya, ta zama marar addini, kuma sannan a riƙa samun waɗansu tunani suna zuwa mata wanda ma suke riya mata ko ma ta kashe kanta ne. To sannan sai kuma abin da ake kira wato iktiab, wato depression, wanda hukumar lafiya ta duniya tun ta ware shekarar da ta gabata don ta yaƙi da wannan larura, wanda duk symptom ɗin alamun iri ɗaya ne abin da ya shafi guda huɗun nan, sai dai su ba sihiri ba ne, ba aljanu ba ne, wani abu ne kawai da yakan samu a ƙwaƙwalwa, wanda likitoci suna da hanyoyi na warware irin wannan matsala kamar yadda mu ma muna da wannan. Amma waɗancan ni a iya sani na ba ma wanda ya san su, ballantana ma har ya san hanyar warware su sai mu. Kuma wannan shine kullum muke cewa zalika fadlullahi yutihi man yasha, wannan falala ce Allah yake ba da ita ga duk wanda ya ga dama. Kuma wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Muna yin wannan bayani ne saboda umarni na Allah subhanahu wata'ala da ya yi a suratul Duha cewa idan Allah ya yi maka wani abu na ni'ima ka bayyana wa mutane. Saboda haka za mu yi ƙoƙari insha Allahu da wayannan da ma waɗansu, duk sanda muka samu wata aya ko wata dama to insha Allahu za mu yi bayani a kansu, kuma da izinin Allah mu kawo abubuwan da za a riƙa ware su ko abubuwan da za su warware su, mutum ya koma normal insha Allahu. To wannan shine dai abin da za mu faɗa a yau, kuma muna fata Allah subhanahu wata'ala yadda muka fara karatun nan ya kasance mu zo mu gama shi insha Allah lami lafiya, kuma cikin kwanciyar hankali da kuma samun biyan bukatoci. Kuma muna fata Allah subhanahu wata'ala ya maimaita mana, wanda duk suke sauraron mu da wanda suke a nan da wanda kuma suke sauraron mu daga nesa da wanda suke sauraron mu a kafofin yaɗa labarai. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya shigar da mu aladan gabaki ɗaya, kuma ya biya mana muradanmu gabaki ɗaya, ya sa Alkur'ani ya cece mu. Wannan wata da muke shigarsa ya zama shine sanadiyar mu na samun kowane babban rabo da kuma kaucewa daga kowane irin abin ki. Innahu ala kulli shay'in qadirun wa bi ijabati jadir. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula fakatubna ma'a shahidin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.